الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا السبت 17 ga watan 2, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 1 ga watan 8, miladiya ta yi wa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2026. Ci gaban karatu wannan littafin namu na Hisnul Muslim da yake gudana a wannan masallacin namu na Juma'a na biyu da ke wannan shiya ta Kanikawa a wannan garin namu na Illela. Wanda insha Allah ta'ala yau shi ne darasinmu na takwas a cikin wannan littafi, inda za mu tashi daidai gabar da malla ya ce du'a'ul istiftah, addu'ar buɗe sallah. Shi ne du'a'u al-istiftah, addu'ar buɗe sallah. Wannan mallam baya gama mana bayani game da abin da ya shafi kiran sallah da kuma addu'ar da ake bayan an gama kiran sallah da kuma iqama. To sai mallam ya ce du'a'u listiftah. Addu'a ta farko shine mallam ya ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسكت بين التكبير وبين القراءة إسكاتا. قال: أحسبه قال هنيهة أو هنيئة. فقلت: بأبي وأمي يا رسول الله، إسكاتك بين التكبير والقراءة ما تقول؟ قال: أقول: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالماء أو بالثلج والماء والبرد. Wannan addu'ar ta buɗe sallah ta zo a hadithin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, wanda ya zo da lafuzza. Lafazi na farko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yaskutu baina takbiri wa baina alqira'ati iskatatan. A lafazin Muslim cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kabbara fi salah sakata hunayhatan qabla an yaqra'a. فقلت: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، أرأيت سكوتك بين التكبير والقراءة ما تقول؟ Abi Huraira yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya cewa ya manzo Allah, na ga duk lokacin da ka yi kabbara harama gabanin ka yi karatu sai in ji kayi shiru. Ma taqulu? Ko ya manzo Allah, menene kake faɗi? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aqulu, abin da nake cewa, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Ya Allah, ka nisantar tsakanina da kurakuraina, dukkanin wani zunubi da nake aikatawa, duk wasu kurakurai da nake aikatawa, to Allah ka nisantar da ni da aikata zunubi. Allah ka nisantar da ni da aikata kurakurai, kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, kamar yadda ka nisantar tsakanin gabas da yamma. Idan muka diba tsakanin gabas da yamma akwai nisa. Wannan ya kamanta wannan ne da gabas da yamma mubalagha, dan ya kai matuƙa fil bu'di, a wajen nisa. Fa yakunu al murad, sai ya kasance abin da kenan mutum yake nufi da Allah ya nisantar da shi tsakani ne da kurakurai ne, kamar yadda Allah ya nisantar tsakanin gabas da yamma, kenan yana nuna Allah ya share mai kurakuran shi. Sannan Allah kada shi kama shi da laifi dangane da wannan aikin da ya aikata na zunubi, ko kuma yana nuna Allah ya hana mai aikata duk abin da yake zunubi. Don idan Allah ya nisantar da kai da zunubai nisan da ya kai gabas, tsakanin gabas da yamma, kenan ba za ka aikata bi ba, ba za ka aikata zunubin ba. Kenan kana roƙon Allah, Allah shi ba kariya daga aikata zunubi, shine kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi. Allahumma naqqini, ya Allah ka tsabtatar da ni, ka tsarkake ni, min khataayaya, ga kurakuraina, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake tsarkakar da wararen tuwahi daga dauɗa. Saboda zunubi dauɗa ne. To sai ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake ka daga kurakuranka kamar yadda ake tsarkake wararen tuwahi daga dauɗa. Domin gusar da dauɗa daga wararen tuwahi ya yi bayyanuwa bisa ga gusar da dauɗa daga wani launi wanda ba mi ba, ba fararen tuwahi ba. Yanzu idan ka ɗauko baƙin abu ya yi dauɗa, ga wani abu shi ma ya yi dauɗa, ka wanke baƙin, ka wanke farin, wani na za a gane cewa yanzu ya yi tsaftatuwa? Fari. To kamar yadda kenan za a tsaftace fararen tuwahi daga dauɗa su koma tsatsatsaf, to haka Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo, Allah ka tsaftace ni daga mi? Daga kurakurai na. Abin da ake nuhi da wannan tashbihin na cewa kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danas, wannan tashbihin da mutum ya zo da shi, abin da an manuwar kenan Allah ya sonce ka, ya tayar da kai min adh-dhunubi bil kulliyya, sai kenan dukkanin zunubanka gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya yaye su, Allah ya tsabtace su, kuma Allah shi nisantar da kai da koma faɗawa a cikin waɗannan kurakuran. Shine kama yunqa thawbul abyadu min ad-danas, kamar yadda ake tsarkake wararen tuwahi daga mi? Daga dauɗa. Wannan tashbihi ne wanda shi ke ce ma tashbihu at-tamthili. Shine nan mallan yayi, mutum ya aiki da shi a cikin wannan addu'a. Allahumma ghasilni min khataayaya, ya Allah ka wanke ni da kurakuraina, bithalji, da kankara ko kuma raba, wal ma'i, da ruwa, wal baradi, da kuma sanyi. Waɗannan abubuwan an kawo su ne da an ce Allahumma ghasilni min khataayaya bil ma'i, yayi sai aka kawo mi athalji, aka kawo mi Albardi. Wannan duk taukidi ne, ƙara ƙarfafawa ne kenan gaba ɗayan zunubanka Allah Maɗaukakin sarki ya yi ne ya yaye masu, Allah ya ɗoke masu. Wasu ka ce an kawo bilma'i wa thalji wal baradi saboda zunubi zahi gare shi, yana da zahi. Don me zunubi yake da zahi? Duk mai zunubi wanda ya mutu yana saba ma Allah, ina yi ko ta yi? Ita kuma azaba ta huta sanyi gare ta ko zahi? Zahi gare ta. To sai ka roƙi Allah shi wanke ka da abin da yake shi kuma sanyi. Kenan idan Allah ya tsabtace ka daga kurakuranka, ina kai? Aljanna. Ni'ima zahi gare ta ko sanyi? Sanyi gare ta, daɗi gare ta. To shine suka ce Allahumma ghsilni min khataayaya bithalji wal ma'i wal barad. Ma'ana, ya Allah, kamar yadda ka sanya wannan aikin da ni yi na wallah ne, to ni tsaya gabanka ya Allah, zan yi sallah, ni yi kabbara harama, Allah sanadiyyar wannan aikin da ni yi, faj'alha sababan li husulil maghfirah. Ya Allah, ka sanya wannan ya zamanto sababi na in samu gafararka ya Allah. Shine Allahumma ghsilni min khataayaya bithalji wal ma'i wal barad. Ina abin da za mu cinta a wannan hadisi, a wannan addu'ar, an shar'anta waɗin wannan addu'ar ko watatta min adiyatil istiftah, daga cikin addu'o'in addu'ar buɗe ni sallah, athabita anin nabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda sun tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar farilla da kuma sallar nafila. Daga cikin abin da za mu cinta, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam koyaushe suna kwaɗayi ala tatabbu'i ahwalin nabi sallallahu alaihi wasallam, akan bibiya ta halayen annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yaɗa su, li yuhaqqiqu bidhalika, da wannan dan su tabbatar da kyakkyawan koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam fi kullil umur, a cikin dukkan al'amuran su gaba ɗaya. Da haka Abi Huraira yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari, na ga duk lokacin da aka yi kabbara harama, ka yi kabbara harama, gabanin ka yi karatu zan je ka yi shiru. Wa annabi sallallahu alaihi wasallam ni hake cewa? Kaga wannan yana bibiyar ne halayen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san me annabi yake yi, ya aikata kuma ya yada, ya faɗa mutane cewa ga aikin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, wanda sababi na tambayar Abi Huraira ya tasa annabi ya ce mai ga abin da nake yi. Yawan saƙon ya iso gare mu ko bai iso ba? Ya iso. Wannan haka sahabbai suke bibiya halayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan daga cikin abin da za mu cinta cewa athau alladhi yatakarrar, ladar da mutum ya kwankoma cewa Allah ka wanke ni da kurakurai na ce ni bi thalji wal ma'i wal baradi. Suka ce waɗannan abubuwan da ya ambata guda uku, to ya kunu fi ghayatin nadafa, duk wanda ya aiki da su zai kai matuƙar tsarkatuwa daga dauɗa ko kuma zunubi. Wannan kenan kamar yana neman Allah ya gafarta mishi ne, kamar yadda Allah ya ce mutum zai ce wa'fu anna wa ghfir lana warhamna. Ai da Allah ya yahe, da ya yi ma mai afuwa, da Allah ya yahe ma, to ya gafarta ma, da ya gafarta ma ya ma ya yi ma rahama. Amma sai ya kawo su na guda uku gaba ɗaya: wa'fu anna wa ghfir lana warhamna. اللهم اغسلنا من خطايا، اللهم اغسلني من خطاياي بالماء، بالثلج والماء والبرد، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. Imam al-Kirmani yake cewa Fi ma naqalahu al-hafiz fi al-fath, ya ce yahtamil, yana iya yiwa, an yakuna, ya kasance, fi da'wati thalath, waɗannan abubuwan guda uku da ya roƙa cewa Allahumma ghsilli min khataayaya bithalji wal ma'i wal baradi, to tana iya yiwa isharatun ila al-azminati thalatha, ishara ce zuwa ga mi al-azmina, zamun munna guda nawa? Guda uku kenan. Yana nuhin fal mu'abada, Allah ya nisantar da shi daga zunubi, lil mustaqbal, nan gaba. Ma'ana in ma akwai zunubin da zai aikata nan gaba, Allah shi kare shi. Shine na farko bithalji wal ma'i, ya ce at-tanqiya lil hal, yanzu halin da yake ciki Allah ya tsaftace shi. Ma'ana zunubin da yayi yanzu Allah ya yi, Allah shi yake mai shi na yanzu, shine wal ma'i. Bithalji nan gaba, bil ma'i na yanzu, wal baradi ya ce lil madi, shi kuma zunubin da ya ya wuce can baya Allah shi yahe mai, wanda ya yanzu Allah shi yahe mai, wanda zai nan gaba kuma Allah shi kare shi, kada shi aikata. Shine Allahumma ghsilni min khataayaya bithalji wal ma'i wal baradi. Wannan yayi daidai da hadithin Abi Huraira da yake cewa idza tawadda'a al-abdu al-muslim, duk lokacin da bawa musulmi yayi arwalla, aw al-mu'min, ko bawa mai imani ya wanke fuskar shi, cewa dukkanin kurakuran fuskar shi za su fita. Haka idan ya wanke hannaye ne, duk kurakuran hannaye ne za su fita. In ya kurkura baki, shaƙa ruwa, in ya wanke ƙawai shi, haka dukkanin kurakuran za su fita. Kenan idan mutum ya yi arwalla ya ƙare, yanzu sallar da zai ta aikata ita wannan, me aka ce ma abin bonanza ko bonus na, dan ya gama arwalla Allah ya yi ne, Allah ya yi mishi. To kuma wajen sallah din kana yanka fara harama, sai ka roki Allah madaukakin sarki gaba ɗaya Allah ya tsaftace ka daga zunubi. Da Allah ya tsaftace ka daga zunubi, za ka yi sallar nan ne bi khushu'i, za ka yi sallar nan da khushu'i da natsuwa, ka yi ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Da haka wannan addu'ar karanta ta wajen buɗe sallah ba ƙaramar falala ba ce. Da haka waɗannan nau'ukan duk za a karantawa na du'a istifta, mutum na iya karanta su. Sai malla yake cewa wannan du'a istifta ita irin wannan ba a karanta ta fi salatil janaza, a sallar mi gawa. Ana dai karanta du'a istifta a sallar nafila da kuma sallar mi farilla, amma ba a karanta du'a istifta a sallar gawa, domin ita sallar gawa baniyatun ala takhfif, an gina ta akan mi sauƙaƙawa, fala ruku'a fiha wala sujuda wala tashahhud. Da haka an ga ce ba ya mata ruku'i, ba ya mata sujuda, ba ya mata tahiya. To tunda an ce ba a ruku'i, ba a sujuda, ba a tahiya, da haka ba a du'a'u listifta a sallar mi, a sallar gawa. Na'am, sai addu'a ta gaba.
قال المصنف رحمه الله: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك.
Na'am, sai addu'a ta biyu daga cikin du'a istiftah. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يجهر بهؤلاء الكلمات، يقول: سبحانك اللهم وبحمدك إلى آخره. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل كبر، ثم يقول: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، ثم يقول: لا إله إلا الله ثلاثا.
ثم يقول: الله أكبر كبيرا ثلاثا، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، ثم يقرأ. هذا لفظ أبي داود. وفي لفظ أبي داود عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استفتح الصلاة قال: سبحانك اللهم إلى آخر. Wannan addu'ar ta zo a hadisai da lafuzza daban-daban. Akwai hadisin Umar dan Khattab, akwai Abi Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Aisha radiyallahu anha. Ta ɓangaren Umar, hadisin mawqufi ne ta hanyar Abi Sa'id da Aisha radiyallahu anha, hadithin marfu'i ne. Tace tunda an samu wannan ta ɓangaren Aisha radiyallahu anha, an samu ta ɓangaren Abi Sa'id al-Khudri, shi Umar an ce ya kasance shi ke karanta wannan addu'ar. To yana karanta ta ne gaban wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya ji, bai hana shi ba. Suka ce ita ma ta zama to mai sunna, shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ko ya faɗi ko ya tabbatar. Da suka ce mawqufi ne, amma hukumuhu hukumul marfu'. Mawqufi ne, amma hukuncin shi hukuncin marfu'in hadisi ne. Cewa subhanaka Allahumma, sarki ya tabbatar maka ya Allah, wa bihamdika, tare da gode maka, wa tabaraka ismuka, albarkar sunanka ta yawaita, wa ta'ala jadduka, girmanka ya ɗaukaka ya Allah, wala ilaha ghairuka, babu wani abin bauta bayanka. Wanda wannan ita muka yi sabawa da ita a wajen du'a wal istifta. Subhanaka Allahumma, ay unazzihuka, ina tsarkake ka ya Allah, anil niddi, daga kishiya, wa tashbihi wa nadhir, ko kamanta ka ko zo maka da kini abokin tarayya. Fa anta munazzihun, Allah ta tsarkaka, an kulle aibin, daga dukkanin wani aibi. Salimun, Allah ka kuɓuta, min kulle naqasin, daga dukkanin wata tawaya ya Allah. Wa bihamdika, tare da gode maka ya Allah. Wa tabaraka ismuka, ay kathurat, albarkar sunanka ta yawaita, fi samawati wal ardi, a cikin sammai da kasai. Domin Allah Maɗaukakin sarki kai ke kawo amfani, sannan kai kake doke ni, kai kake doke a azaba. Wasu ka ce abin da ake nuhi a nan, wannan cewa tabaraka ismuka, sunanka ya ɗaukaka, albarkar sunanka ta yawaita ya Allah. Ya dullu ala anna dhalika sifa, wani yana nuna sifa ce ta wa Allah Maɗaukakin sarki. Domin ita albarkar suna ai tana biyar mai sunan ne. ولهذا كان قوله تعالى: فسبح باسم ربك العظيم، دليلا على أن الأمر بتسبيح الرب بطريق الأولى. Ta wacce hanya ta farko shine kenan kana tsarkake Allah madaukakin sarki, ma'ana kana tsarkake suna Allah madaukakin sarki. Sannan girman ka ya ɗaukaka ya Allah, ai ta'alat azmatuka, girman ka ya ne ya ɗaukaka Allah, kana saman kowa. Wa taqaddasat asma'uka, sannan sunayenka ya Allah sun ɗaukaka, min ittikhadhi sahiba aw alwalad, da ce kare gida ko kuma mata. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah. Abinda za mu cinta A wannan addu'ar ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam min tamami tahqiq al-ubudiyya wa thana ala rabbih bima yaliqu bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne wanda yake mai cikakken tabbatar da bauta ga Allah madaukakin sarki da kuma yabo ga Allah madaukakin sarki da abin da ya cancanci a bi Allah da shi. Wannan addu'ar ta ƙunshi nau'ukan tauhidi guda uku: tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifati. Dukkanin wannan addu'ar ta tabbatar da su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Nan ina tauhidul rububiyya yake? Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Ina tauhidul rububiyya yake a ciki? Tambaya ce. Ina an tauhidul rububiyya? Sai mun tuna ku. To ina tauhidul uluhiyya shi? Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Ina uluhiyya? Wa bihamdika ku nan ne uluhiyya. Na'am. To subhanallah. Yawwa, wala ilaha ghayruka shine tauhidul uluhiyya. Wala ilaha ghayruka. To ina asma'i wa sifati yake? Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. To an ce a bari ha wani sati. Na'am, ya yanzu sai ka ba kanka aiki, ka je sai ka hitar da ina uluhiyya take, ina rububiyya take, ina asma'i wa sifati yake a cikin wannan gaba din, saboda ya ƙunshi waɗannan nau'ukan tauhidi guda uku. Wannan yana tabbata muna cewa duk wanda ya kira wani Allah wanda ba Allah ba, to ya kira banza, ya riƙe banza. Sawa'un kana al-mad'u, ya kasance wanda ya kira nabiyyan mursalan, annabi ne da an ka aiko, aw malakan muqarraba, ko mala'ika ne makusanci, aw abdan salihan, ko wani bawa na kirki, ala za'amin aka biya wasu. Kenan babu wanda za a kira abota masu yawa Allah madaukakin sarki. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna ma yad'una min dunihi al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Kenan babu wanda za a kira in ba Allah ba. Ibn al-Qayyim yake cewa sahha عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه كان يستفتح به في مقام النبي صلى الله عليه وسلم ويجهر به ويعلمه الناس، فهو في حكم المرفوع كما بيان يا قباتا. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، شيخ الإسلام ابن تيمية yake cewa waɗannan addu'o'i na listiftah waɗanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkaninsu ga ittifaƙi na malamai, dukkaninsu ana karanta su. Kuma ya ce abin da yasa aka zo mana da su don a bayyana muna cewa walam yakun nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai kasance ba wai ya dawwama akan addu'a guda kawai. Dan haka sai ana kawo mana cewa annabi ya karanta wannan, ya karanta wannan. Walla ya ce wal afdal, kenan abin da yake in ji Ibn Taymiyya, an ya atiya bil ibarat al mutanawwi'a ala wujuhin mutanawwi'a. Kenan ka dinga sakuwa da su daban-daban. Kila wasu salloli.
Ka karanta Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, wa salloli sai ka karanta ne subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa salloli kuma sai ka karanta waɗanda za a yi ni za a karanta nan gaba insha Allah ta'ala. Ba wai ana nuhin idan ka zo wajen du'a wal istiftahi ba ka karanta Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, kana ajiyewa sai ka ce subhanaka Allahumma, kana ajiyewa sai ka ce wajhatu wajhiya. A'a, ba shi ake nufi ba. In ka yi wannan nau'in wani lokaci, wani lokaci kuma sai ka zo da ni da wani nau'i. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta su daban-daban. Wannan abin da za mu cinta a taƙaice a cikin wannan addu'ar subhanaka Allahumma ila na'am.
وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك، والخير كله بيديك والشر ليس إليك، أنا بك وإليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك.
عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا قام إلى الصلاة قال: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين وأنا أول المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك، والخير كله بيديك والشر ليس إليك، أنا بك وإليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. Wannan addu'ar ta zo daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare yadda da shi. Ali bin Abi Talib yake cewa Annabi ya kasance idan ya tashi zuwa sallah, Annabi yana cewa wajjahatu wajhi, na huskantar da huskata, ma'ana na tsarkake addini na da ayyukana ga Allah madaukakin sarki. Shine wajjahatu wajhi, akhlastu dini wa amali, kenan qasadtu bi ibadati, abin da nake nuhi da wannan ibada tau ina yin ta ne lillazi fatara samawati wal ard, dan wannan da ya kage halittar samai da kasai. Wane ne ya kage halittar samai da kasai? Shine Allah. Hanifan, ina mai karkace ma kowane addini, mustaqiman mukhlisan, ina mai tsayuwa da tsarkake wannan ibada tau ga Allah madaukakin sarki. Ay ma'ilan ila ad-din al-haq, ina mai karkata zuwa ga addinin gaskiya, wa huwa al-islam, shine musulunci. Wa ma ana min al-mushrikin, cewa ni ban cikin mushrikai. Ai da ka ce hanifan musliman an gama, amma sai aka ƙara sakuwa da ni wa ma ana min al-mushrikin don bayyanarwa, ƙara bayyanawa cewa ni ban cikin mushrikai waɗanda ke bautar gumaka, ko waɗanda ke bautar wuta, ko waɗanda ke bautar mala'iku. To.
Ni dubban cikinsu, ko waɗanda ke bautar wani malami, wa saboda zaman shi babba, wai waliyin Allah ne. Wa faɗa ma kai ba waliyin Allah kake ba. Me ke sa a zama waliyi? Abu nawa ka sa ka zama waliyi? Abu nawa ne ka sa mutum ya zama waliyi? Dukkanin mu nan kowa na iya zamantowa waliyi in dai ya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Da zaran ga imani ga jin tsoron Allah, ya wali yake. Ga da haka duk wanda adda imani da jin tsoron Allah wali ne. Sai ya ce inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana. Wasu suka ce salati na nan muhimmi ibadati kenan, salati a nan bi ma'anar du'a, cewa inna salati, lalle ibadata, wa nusuki, da yankana. Saboda Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Wakila wasu malamai suka ce inna salati ana nuhimmi salati wa hajji, sallata da hajjina da yankana duk gaba ɗaya sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu. Shine inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, rayuwata da mutuwata duk suna ga hannun wa Allah madaukakin sarki. Inan duk abin da ya zo min na rayuwa da ma mutuwa, in mutu akan wannan abin kuma ina mai imani da cewa Allah madaukakin sarki shi ya kawo min wannan abin, duk lillahi rabbil alamin, ya tabbata ga Allah mahalicin halittu, la sharika la, babu aboki ga Allah, babu abokin tarayya gare shi. Wa bi zalika, da wannan ikhlasu, tsarkake ibada ta don Allah, umirtu, aka umarce ni. Ma'ana wannan umarni ne min Allah ta'ala, daga wajen Allah madaukakin sarki. Wa ma ana wa ana ku minal muslimi, ni ina cikin musulmi, ko kuma wa ana awwalul muslimina, ni a farkon musulmi. Nan malamai sun yi maganganu guda biyu. Wa ana minal muslimina, cewa ni ina cikin musulmi, suka ce duk wanda ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam, to shi zai ce wa ma ana minal muslimina. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake karanta mi wa ana awwalul muslimina, don annabi shine farkon musulmin da aka sabka mu wannan shari'a ta mi tashi, shine wa ana awwalul muslimina. Allahumma antal malik, ya Allah kai ne mai mulki wanda babu wani mai mulki irin mulkin wa Allah madaukakin sarki. Qulillahumma malikal mulki, kenan Allah shine mai sarkin sarakuna wanda babu wani sarki sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Wani yana tafsiri a majalisar wani sarki babba, ya ce an ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu. Aka ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, ya ce sarkin sarakuna wanda babu wani sarki in ba shi ba. Bawa da ya ce ƙarya haka ga gawa ne, wai ga sarki nan zaune. Aka ce babu wani sarki sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Kaga wannan jahilci ne. Allah shine mi al-malik, malikal mulki, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair.
Ba mai ba da mulki sewa Allah Maɗaukakin sarki. Wala duk dubaraka, duk kuɗinka ba su baka mulki. Allah shi yake bayar da mulki. A nan a Najeriya mun ga ayoyi, wai ma haka tsaya kana cewa ba a iya kasawa ne, ko kuma lawa na bai ci. In ba ka sa hankalinka kana iya gano haka. Bari in buga misali da sama. Goodluck ba shi ya riƙe da Najeriya ba? Duk madafan iko ga wa suke? Kuɗin Najeriya ga wa suke? Wa'adda 'yan sanda, wa'adda sojoji, wa'adda INEC? Cewa ɗaya kai shugaban INEC, amma ƙarƙashin wa yake? Ƙarƙashin shugaban ƙasa. Don Allah ba ka sai ba. Wanda ya kasai sojoji gare, yana da 'yan sanda, yana da INEC, amma da Allah ya ce shi na, sai ya ne ya zama shi. Mun gane misali, mu buga na ƙasa, to mu tahi. Allahumma antal malik. Kana gano aiku? To da ka gane saman karagan nan kawai bar ma Allah ya ne. In ya ma daɗi, in ma bai ma daɗi ba, shi dai Allah shi ya rubuta shi zai ci. Kawai sallama ma Allah, ita roƙon Allah, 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 Allah ka sa su ba mu haƙƙinmu. Shi ne za ku kammai. La ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai kai ya Allah. Anta rabbi, Allah kai ne mahalicci na. Wa ana abduka, ya Allah bawanka nake ya Allah, sai abin da gada mai da ni. Zalamtu nafsi, Allah na zalunci kaina saboda na kai kaina wajen saba maka ya Allah. Wa i'taraftu bi dhanbi, kuma Allah ina mai furuci da tabbatar da cewa ni mai zunubai nake ya Allah. Sai ka ce faghfir li dhunubi jami'a, ya Allah gafarta min zunubaina gaba ɗaya. Kayi koyi da Annabi Adam alaihi salatu wassalam da shi da matar shi Hawwa. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Sun ce rabbana zalamna anfusana, ya Allah mun zalunci kawunan saboda mun yi abin da kace gan mu yi, amma Allah muna roƙon ka yi ka yahe mana. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, domin ba mai gafara zunubai sai kai ya Allah. Wa hadini, ya Allah ka shiryar da ni li ahsanil akhlaq, ga mafi kyawun dabi'u. Ai Allah ka shiryar da ni, ka datar da ni ga aikata kyakkyawan ɗabi'u ya Allah. Saboda mi la yahdi li ahsaniha illa anta, ba mai shiryarwa ga mafi kyawun ɗabi'u sai kai Allah. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah ka juyar da ni, ka karkatar da ni daga aikata miyagun ɗabi'u ya Allah. Saboda la yasrif anni sayyi'aha illa anta, ba mai juyar da ni daga aikata miyagun zunubai sai kai Allah. Labbaika, karbawa ka ya Allah. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ka tsaisar da ni, ka datar da ni akan yi maka da'a. Wa sa'adaika, da karɓawarka bayan karɓawa, ko kuma wa sa'adaika, Allah ka datar da ni, ka ɗora ni akan cikin waɗanda samun arziki a duniya da lahira. Wa amma allazina su'idu fa fil janna. Wal khairu kulluhu fi yadayka, alkhairi gaba ɗaya yana ga hannayenka ya Allah. Wa sharru laysa ilayka, Allah sharri baya wajenka. Malamai sai maganganu a wannan gabar. Wa sharru laysa ilayka, sharri baya wajenka ya Allah. Suka ce anna ma'anahu, abin da an ma'anar shi, wa sharru la yutaqarrabu bihi ilayka, sharri ba a neman kusanci da sharri zuwa gare ka ya Allah. Wa huwa al-ashhur, suka ce kuma wannan magana ta shahara. Wa thani, magana ta biyu suka ce wa sharru laysa ilayka, sharri baya tattakalawa zuwa gare ka ya Allah. Abinda Allah ya ce Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Kenan asharru, sharri baya tattakalawa zuwa gani, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa thalith, magana ta uku suka ce la yudafu ilayka, ba za a jingina sharri zuwa gare ka ba ya Allah, adaban, saboda mi? Ladabi da biyayya ga Allah madaukakin sarki. Wa ya halarci sharri? Allah madaukakin sarki. Amma ba za a jingina ma Allah sharri ba. Rabi, na huɗu suka ce laisa sharran, shi wannan abin mutane suna ganin sharri ne, amma ba sharri ba ne bin nisbati ila hikimatika, idan aka jingina shi zuwa ga hikimarka ya Allah. Kai ne ke kallon abin sharri ne, amma a wajen Allah ba mi ba ne, ba sharri ba ne. Shi ne wa sharru laisa ilaika, sharri ba a jingina zuwa gare ka ya Allah, ko kuma ba a neman kusaci zuwa gare ka ta hanyar aikata sharri ya Allah. Shine wa sharru laysa ilayka. Ana bika, ya Allah, ni da gare ka nake, wa ilaika, kuma zuwa gare ka nake karkata ya Allah. Wasu ka ce ana bika wa ilaika, ai bika ahya wa amut, zuwa gare ka ya Allah nake mutuwa, kuma zuwa gare ka nake rayuwa. Shine ana bika wa ilaika. Tabarakta, albarkaka ta yawaita ya Allah, wa ta'alaita, Allah ka ɗaukaka. Astaghfiruka, ina neman gafararka ya Allah, wa atubu ilaika, ina tuba zuwa gare ka ya Allah. Cewa dukkanin wasu ayyuka da na aikata na zunubi, ya Allah, ina neman ka yafe min. Abinda za mu tsinta a wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wasu ibadoci guda biyu manya-manya, cewa inna salati wa nusuki. Annabi ya keɓance sallah da kuma mi yanka, saboda mi? Ita sallah ita ce gimshikin mi addini. In babu sallah ba mi, babu addini. Sannan kuma sai Annabi ya kawo yanka, cewa huwa dhabhu bi iraqati dam, cewa kenan yana yin waɗannan ayyukan ne ibtigha'a mardatillah, dan neman mi yaddar Allah. To sai malamai suka ce a nan, abin da za mu fahimta a nan, duk wanda ya tsarkake Allah a wajen sallah, ya tsarkake Allah a wajen yanka, kai yi sallah don Allah, kana yanka don Allah, kana yasiran alaihi. To abu na mai sauƙi ga mutum ya tsarkake dukkanin sauran ayyuka ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Da kayi sallah don Allah, kayi yanka don Allah, to azumin ka zai zamanto mi don Allah, hajjin ka zai zamanto mi don Allah, zakka za ta zamanto mi don Allah. Shine inna salati wa nusuki, lalle sallata da yankana. Wannan ya nuna husn, kyakkyawan ganawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ni Allah Maɗaukakin sarki. Annabi yana cewa zalamtu nafsi, ya Allah, na zalunci kaina. Wannan dai ya nuna mana tamamu adabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cikar ladabi da biyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Allah. Sannan Annabi ya koma cewa sharru laysa ilayka, Annabi bai jingina sharri zuwa gawa ba Allah Maɗaukakin sarki. Wa in kana huwa khaliq kulli shay, duk da Allah shi ya halicci ni, duk ya halicci komai, amma Annabi bai jingina wannan abin zuwa ga mi ba, zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Idan muka dibi hikayar da Allah ya kawo mana ta masu imani na aljannu, abin da sun ka ce wa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Ku dibi yadda suka ce Am arada bihim rabbuhum rashadan. Da suka zo ambaton shari'a sun ka jingina ta gawa Allah madaukakin sarki. Amma a wajen shari'a suka ce la nadari. A sharrun suka ce kuma mi urida. Kenan ba jingina sharrin gawa ba Allah madaukakin sarki ba. Aljani fa mai imani bai jingina mi ba shari ga Allah madaukakin sarki. Wannan ita ce aƙidar muminai aljannu, ita ce aƙidar muminai ne musulmi, amma mutane ita ce aƙidarsu. Dan aƙida guda ce. An tambayi wani aljani, wani mai ruƙiya yake tambaye shi, shin ku tunda an ce kunna tsara'iqa ƙidada, kuma yadda musulmi suke aƙidodi daban-daban, kuma aljannu haka kuke, shin a cikin ku akwai 'yan shi'a? Buɗe bakin aljanni sai ya ce hum sharruna. Ya ce in kana ga tambaɗaɗɗe cikin aljani, to da ka kai ga ɗan shi'a, ka kai akwai ɗan shi'a aljani. Ya ce hum sharruna, sun yi kowa zama mafi sharri miyagu. To Allah ya kare mu daga aƙida ta mi ta shi'a. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da haka ba a jingina sharri zuwa gawa Allah madaukakin sarki. Abin ƙwarin alkhairi shi ake jinginawa zuwa gawa Allah madaukakin sarki. Ne rage mana minti guda, to lokaci ya yi kenan. Da fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu dadashi, kuskure kuma da gare ni ne da shedan da karamcin abin. Da fata Allah ya yi min kuma ya tadda shi daga cikin zakatan waɗanda suka saurara. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.